Da wanda al'amuransa suka tsaya, da wanda yake cikin jarabawa, da wanda ya kasa gane ma lafiyan jikinsa, da wanda suka yi magani, aka yi magani, aka rasa wata irin cuta ne take damunsa. Kai da cutar da aka samu an san me take damun ka ma, amma asibiti kai tsaye su tsayar ma da maganin sun kasa, da kuma cutan da ka ɗau tsawon wata guda kana yi, da kuma jarabawa ƙalubale na rayuwar da ka haura wata guda kana yi, da kuma rashin kuɗi da jarabta da kuma lalacewar al'amuran da ya haura wata guda. To don girman Allah ka nemi mafita. Wannan abun fa asibiti ko kuma wani shirme, wani abu na wasa ko na labo-labo da kake ko kuma sanya ba zai kawo ma mafita ba. In asibiti kake kashe kuɗi, dakata. In ne ka haura wata ka dakata. Eh, ka dakata. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha fastaghfara lahum ar-rasul lawajadallaha tawwabar rahim. Sannan kuma alhamdulillahi rabbil alamin, ya Allahu ya kun fayakunu, innama amruhum iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Arrahmanir rahim, ya Allahu ya kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Eh, wannan shine. Maliki yawmiddin, ya Allahu ya kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shine. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allahu ya kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ihdinas siratal mustaqim, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Siratal ladzina an'amta alaihim, ya Allahu ya kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ya Allahu ya kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Yan uwa, ka dage ka san Allah, ka san me waye kai, ka san hanyar da za ka yi ka samu nasara a rayuwanka, ka bautata ma Allah, ka kaɗaita Allah a rayuwanka, kowane irin nasara za ka ci. Eh, a dage, a sa himma, sa himma. Duk abin da za ka yi, za ka samu nasara a rayuwanka. Eh, shi ne kawai. Eh, duk abin da za ka yi da gaske ka sa himma, sannan Allah zai taimake ka. Eh, kuma sannan ka tsaya ma kanka da addu'a, ɗan taimakon nan ka yi shi ba haram ba ne. Ka je asibiti ma, eh, duk inda za ka je dai kasance ka san me kake a wajen. In asibiti ne ka san me taimakon kuma kana ganin nasarori. In gun mai magani ne ka tabbatar taimakon kake samu kuma ka samu taimakon ma kana jin daɗinsa. In malami ne ka tabbatar kana samun yana taimaka ma ɗin kuma taimakon kana jin daɗin shi, shi kenan. Eh, kar ka daɗa kar ka raga. Allah kuma ya ƙara sama sauran. Daman su sila ne su baka abin da za su baka, amma Allah ne zai kawo ma waraka. To abin da nake so da ku, duk wanda ya tabbatar yana cikin abubuwan da na lissafo, da Allah ka samu ka rubuta bara'atun minallahi wa rasulihi ƙafa 9. Eh, ka rubuta Yasin 9, Tabara 9, Ƙul huwallahu 9. Eh, ka rubuta ka wanke ka sha tsawon kwana 9. Wallahi in dai ka rubuta wannan abin da na faɗa ma daga kan ranar da ka fara sha, ka fara amfani da shi, ka ɗaura da waraka da mafita a rayuwa. Wallahi daga ranar za ka ji jikinka kamar ba kai ba ne. Ka gwada sha ka gani. Ba wai ina kwaɗaita ma, a'a, ba ko wani abu ba ne fa, ayan Ƙur'ani ce. Sannan in kana da iska kana gurin kar ya ɓata, da Allah ka sassaƙi gawo, ƙayan gawo ka zuba a ciki ko kuma sassaƙen gawo a jiƙa rubutun da shi ko kuma a jiƙa da ruwan da a wanke rubutun. Billahi azim babu iska ko kuma wani iska ko ruhani ko mayu ko wani abin da za su ɓata. Wannan abun Allah ka mana sutura.